Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwan sabon shirin na tsokacin mako. Maudu'in mu na yau, idan mijinki ya mare ki, kirama. Eh, idan mijinki ya mare ki, kirama. A sanin mu ne da daɗewa sarkin Kano, ko za ka ce sarkin Kano na 16, Muhammadu Sanusi na biyu. Tun a wancan lokacin yana sarkin Kano na 14 za a ce kenan. Mutum ne wanda yake ƙoƙari ya ga cewa musamman ya yi dokoki a wancan lokaci na gyara zamantakewa na iyali. Na ga a kansa ma ya yi digirinsa na uku. So da haka mutum ne wanda yake ƙoƙari ya ga cewa zamantakewa na aure, kuma musamman a matsayinsa na sarkin Kano, yana ganin kyasa-kyasai irin wannan na cewa misali kaga miji ya daki matarsa ko ya karya mata ƙafa ko ya cire mata haƙori, irin wannan abubuwan. To ina ga wannan tun a wancan lokaci ya zama mutum ne mai rajin kare haƙƙin mata. Tun a wancan lokaci ya yi ƙoƙari ya yi wasu dokoki. Tun a wancan lokaci wannan magana yake cewa shi fa in zai aurar da ‘yarsa ma, da ya aurar da ‘yarsa yake cewa ya ce mata a cikin huɗubar da ya mata, ya ce mata idan mijinta ya mare ta, ta rama. To kuma da ya ƙara dawowa a wannan karo yana ƙara sarkin Kano na 16, da ya je wani taro a Bayero University a satin nan da ya wuce, yake ƙara cewa ke ya ma ƙara shi fatawar ta ƙara ce idan ma bata rama ba, bayan mijin ya mare ta bata rama ba ta dawo gida, shi zai ƙara marinta, saboda shi kamata ya ta rama kafin ma ta zo ta kawo ƙara. Eh, in dai ta zo ta kawo ƙara bata rama ba, shi sarkin Kano wato zai mari ‘yar tasa a sakamakon rashin rama. To za mu yi tsokaci guda uku zuwa huɗu akan wannan batu. Na farko, irin wannan maganganu tabbas kamar yadda muka ce, idan ka ji musamman idan ka bibiyi abubuwan da suke faruwa a zamantakewa na aure musamman na arewacin Najeriya, musamman garuruwa irin namu na Kano da sauransu, ka shiga kotunan mu na shari'a musulunci, za ga abubuwa na takaici sosai. Za ka ga wani baya ciyar da iyalinsa, wani ya daki matarsa, wani ya yi waye. To tabbas ina ga wannan ne ya sa sarki wataƙila ya yake da irin wannan maganganu misali kenan. To amma a sanin mu ne cewa shi wajen aure waje ne na rahama, na soyayya, na jin ƙai. Abin da muka sani al'ada shine duk sanda za a yi aure za ga ana cewa namiji kai ne shugaba, ka zama mai tausayi. Ita kuma mace ana ce mata ke ce kike a ƙarƙashinsa, ki zama mai biyayya, har ma za ga iyaye mata suna cewa yi na yi bari na bari. To amma a 'yan kwanakin nan za ga da yawa ana samun saɓani irin wannan ɗin, tabbas ana samun matsaloli. To wannan matsalolin maimakon a zo a ga yadda za a gyara, sai ga tun kan a shiga auren ana yin wasu huɗubobi wanda za su ƙara tunzura abin, sai ya zama an maida gidan aure kamar wani fili ne na daga. Za ga su mata suna cewa ai namiji ba ɗan goyo ba ne, su ma mazan ana zuga shi ana cewa ai mata zuma ne sai da wuta, da irin wannan maganganu. So za ka ga irin wannan sai ga cewa an shiga auren, za ka ga wata ɗaya, wata biyu, saboda dama an shiga ne kowa da addarsa misali a hannu, maimakon an ɗauka gidan ne na rahama a je a yi jin ƙai. Mukan mai shafa akwai wanda sanda muka sami irin wannan ma case lokacin muna ɗan matasan mu, da ke har yanzu dai matasa ne mu, ko wani abokin mu da ya je wajen neman aure. To da ya je neman auren, dama mu da muke tsari za ka ga yawanci kan ka tura manya za ka ɗan tura abokanka haka a ɗan ara babban riga a je. To muka ɗan ara babban riga muka je haka. To shi mahaifin yarinyar ko kuma ɗaya daga cikin iyayen nata, ina ko kawunta ne, yake cewa su fa suna so a bar ‘yarsu ta yi karatu. Shi da saboda yana so ta yi karatu saboda ko da an rabu tana da madogara. To kaga tun yanzu to sai muka zo ga mahaifin yaron. To shi ina ga mahaifin yaron ya ba da shawara ya ce kada a auren, ina ga auren da ba a yi ba kenan. Saboda me? Su suna tunanin za su sa ‘yarsu ta yi karatu saboda ta samu confidence na cewa ita yanzu ko an sake ta za ta iya tsayawa da kanta. Tunda ya faɗa ya ce shi yanzu ya so ‘yarsa ta yi karatu saboda ko da an sake ta, kaga tun kan auren an kawo saki. Ka gani ko? Saboda haka an riga an hure wa yarinya kunne cewa in ta shiga gidan miji ba biyayya za ta yi ba, za ta shiga ne kawai tunda tana da digiri ko tana da digirin digirgir, saboda haka kawai zuwa za a yi yaƙi da sauransu. A tsokaci na biyu shine kuma dole a duba abin da bature ke power asymmetry. Duk sanda ka ce za ka haɗa mutane biyu rigima, ka ce wane ya mare ka karama, to sai ka duba ƙarfin su ɗaya ne. Duk da dai misali ana samun inda za ka ga mace ta fi namiji ƙarfi, ka ga mace tana more mijinta, tana zane shi, tana ɗaga shi sama ta sauke. To amma sau tari za ka ga cewa a yadda Allah ya halitta namiji da mace ba ɗaya ba ne. Za ga duk turancin bature, za ga ko wasanni a irin sport ba a haɗa namiji da mace a ce su yi. Ko da ba wanda ba a haɗa ƙwanji, ko da ƙwallon ƙafa za ga na mata daban na maza daban. Ko da irin lawn tennis, ka gani ko, bare kuma a ce dambe.
Ka gani ko? A mazan ma sai a duba a ga nauyi nauyi ne, a ce akwai heavy weight, akwai wane ne. So da haka duk wanda kake cewa kake so su haɗa su rigima, to dole ka duba za shin rigiman ma zai yiwu. Yanzu ka je ka ce namiji ya mari mace, ka ce ta rama, to kaga idan ya dunkula hannu kuma abin sai ya zama an yi ita rama marin da ta yi ba bai haifar mata ɗa mai ido ba, ko ba gaskiya ba? So da haka abin da ya kamata misali tabbas shine tunda akwai hukumomi, kamata a ce in aka samu irin wannan ɗin ta kai ƙara gida, daga nan kuma idan abu ya ci tura a kai ga hukuma. Wannan kenan. Abu na tsokaci na uku shine wannan abubuwan da yawa ba ma a Najeriya kaɗai ba. Ya sha misali na cewa a yi garan bawul ga family law da ake cewa harkar zamantakewa, a inganta shi, ya za a kare haƙƙin juna, ba ma matan kaɗai ba, tunda ce su ma kansa mazan ai akwai haƙƙoƙinsu. Ya zamanto cewa an inganta zamantakewa na iyali, saboda ai idan iyali ya zaman ya zamantakewa na iyali ya gyaru, daga nan kuma za ga al'umma gaba ɗaya ta gyaru. To dole kuma in za a duba wannan a yi tsari, ya zamanto cewa akwai daidaito. Ana samun challenges. Yanzu misali Turai da suka yi wannan, suka gyaggyara zamantakewa, aka yi wane ne kotu, ya zamanto cewa in aka rabu namijin sai dai ya bar mata gidan, ya riƙa ba da allowance, alimony, wane ne wane ne. Sai ya zamanto cewa su dole wani sa'in shi dokan yana backfiring, ma'ana idan kai dokar, idan ka kai makura, sai ga cewa abin da kake so ka cimma din baka samu ba. Yanzu Turai da irin su ƙasashen Amurka da sauransu, za ga cewa auren ma ba a cika yi ba, saboda me? Shi yana ganin cewa in ya aure ta, in aka zo aka rabu, kusan asara zai yi, saboda haka sai ga ana ta zaman daduro. To dole sai ga mata shekara 15, 16 da mace suna zama kuma ba aure ne tsakaninsu ba, saboda yana tsoron kada ya aure ta, doka idan ya zo ya rabu da ita doka ya aiki akan. Saboda wani abin dole sai ana samun daidaito. Kamar su ma ƙasashen Larabawa da suka yi dokoki na cewa idan za ka yi aure kaza kaza, suka sa condition, sai ya zama to cewa yanzu matan nasu suna kai shekara 40, 50 ma ka ga mace bata yi ko auren fara ba. To kaga dole ya zama to cewa ana son a yi dokokin nan, tabbas akwai matsaloli da yawa, musamman shi kansa sarkin Kano ɗin yana ta faɗa, za ga wani yana ta aure saki, ba shi da halin ciyar da iyali, yana ta ƙara aure. Irin wannan dole akwai a gyara ɗin. To amma kuma za a gyara, kada a kai makura wajen gyarawa. In ba haka ba sai kuma ya zama maimakon gyara kuma wataƙila a zo a haifar da wani abin da ba shi kenan ba. Wannan kenan. Abu kasu kashi na ƙarshe shine, ka san mu arewa Allah ya jarabce mu da yawan magana. Ba ma action sai talking. Mun fiye magana. Su yanzu inda Lagos State Government, gwamnatin Lagos za ta burge shine ita ba surutu kawai suke ba, suna da doka, ba ma doka ba, suna da hukuma wanda suke cewa menene, ba na manta sunanta a turanci, amma hukuma ce ta kare irin wannan abu na zamantakewa na iyali, musamman da suke kira domestic violence da sexual abuse. Da sanda aka samu irin wannan, suna da lauyoyinsu, hukuma tana da lauyoyinta, tana da dakarunta, tana da waye nake psychologist ɗinta da masu counseling, ka gani ko? Suna kuma da hotline, ka gani ko? Gani kai makocinka na dukan matarsa ko matar makocinka na dukan mijin abokinka, sai ka ɗauki wayan nan sai ka kira hukuma, za su zo su yi aiki. Ni na gama aikin nasu da akwai wani kwanaki wani ina bin sa a Twitter, shi a abin nan a saɓani ka samu da matarsa, sai yake sawa a Twitter din, yake rubuta cewa ai ya dake ta kaza kaza. Wala suna gani su da yake sun san yana Lagos, suka nemo shi, suka kamo shi, kuma aka mai hukunci, aka sa shi kuma ya je makaranta, ya je bita, aka ilimtar da shi, aka dakatar da shi ma a Twitter din. To kaga su suna da tsari. To mu ma ya kamata a jihohin mu ya zamanto cewa maimakon mu yi ta magana a ce in wane ne ya mare ki kaza, duk ai magana sai ga abu ya kare a magana, babu wani tsari. To sai a yi tsari ya zamanto cewa hukuma ce tana nan abin nan, wataƙila ƙarƙashin Hisba ko ƙarƙashin kowane abu da za a saka ta, ya zamanto cewa idan aka samu irin wannan kisa-kisan, mutum mace maimakon ta rama mari za ta iya ɗaukan waya ta kira hukuma a zo a shigan mata wannan rigima. Sannan mu ne shi na tsokacin mako shi ne mai takaitaccen zango, mun tattauna akan idan mijinki ya mare ki kirama. Mun tattauna akai, mun yi tsokaci wajen guda huɗu akai. Muna fatan Allah ya ƙara mana zaman lafiya a gidajenmu, ya ƙara danƙon soyayya da zaman lafiya a tsakanin ma'aurata. Insha Allah shi zai takaita a nan. Sai kuma wani satin. Kafin nan muna roƙon a mana liking, subscribing, sharing. Insha Allah sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan sai